In gode muku saboda wannan ɗawainiya da kuka ɗauka na taronmu tun daga airport har muka shigo garin nan, wannan gari na Benin, kuma duk da ruwa da ake yi, ko da yake yanzu ku kun soma saba da ruwan ma. Ina so in jawo hankalinku, ina so in jawo hankalinku musamman da abin da aka sa gaba wanda za a yi zaɓe ranar 19 ga wannan wata na Satumba.
Allah ba mu nasara.
Ina so in gaya muku, ku ji da kanku, kuma ku gaya wa 'yan uwa da abokan arzuka, musamman masu hankali.
Alhamdulillah.
Maganar zaɓe ba maganar zaɓe ne tsakanin wannan jam'iyya tamu ta PDP da APC ba. Ba zaɓe ne tsakanin Obaseki da su ɗan takararsu ba. Wannan zaɓe, zaɓe ne tsakanin masoya al'ummar ƙasar nan, masoya al'ummar wannan jiha, musamman 'yan arewa da suke zaune a kudu. Duk mutumin da yake ɗan arewa kuma mutumin da yake kudu, kaga mutumin da ya baro arewa ya shigo nan, ko bai iya rubuta sunansa da boko ko da Arabiya ba, Bahaushe ya ce tafiya mabuɗin ilimi. Saboda haka ku nan, ko kun sani ko ba ku sani ba, dukkaninku masu ilimi ne. Kuma aiki lokaci ya zo da mai ilimi zai amfani da iliminsa. Mutumin da halin da muke ciki a nan ƙasar, musamman mu 'yan arewa, mutumin da ranar zaɓe 19 ga wata a jihar Edo ya ɗauko takardarsa ya tafi ya je ya zaɓi maƙiyan al'ummar ƙasar nan, ba dan ba da ba zai ce ya ci kuturun kuturun. Waɗannan mutane, kun ga dai abubuwan da suka yi a Kano, kun ga abin da suka yi a Edo. Ina son jawo hankalinku da cewar kowa ya shirya da sanin cewar abin da suka yi a Kano, kun ga dai wanda suka sa shugaban kamfen nasu ko? Wannan ya tabbatar da mutanen nan ba su da kunya. Tun daga sama har ƙasa, Allah bai ba su kunya ba. Idan da suna da kunya, daga ƙasa in an ce ma su fito cikin jama'a za su fito? Idan da suna da kunya a sama, in an ɗauko marasa kunya an turo su, su za su yarda? Don na so ku san cewar wannan zaɓe da za a yi, dole sai kun tsaya, domin muna da labari yanda suka yi a Kano, yanda suka yi a Kogi, shi suke so su zo su yi a wannan gari. Don na so tun farko ku tsaya ku shirya, ku tabbatar da cewar an jefa ƙuri'a, an kara ƙuri'a, an tabbatar zaɓin al'umma a jihar Edo su ne aka tabbatar da su a matsayin shugabanci a wannan jiha. Saboda haka nake son tsaya nan, kuma za mu sanar da ku lokacin da ya kamata a zo mu tattauna, mu yi maganganu a tsanaki yadda ke za mu daɗa fahimtar juna da ku gabaki ɗaya. Kuma daga wannan lokaci ku tafi ku je ku jawo hankalin jama'a. In dai da wani ɗan arewa da yake wannan jiha yake zaune yake da ƙuri'a, to in dai shi ma ba kansa ya riga ya buga ba, ko me aka bashi bai kamata ya zamar da 'yancinsa da na 'ya'yansa da na jikokinsa da sauran al'umma gabaki ɗaya ba. Na gode jama'a, salamu alaikum.